Farko dai muna jajanta ma 'yan uwanmu 'yan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Wannan kisa da aka yi na mutane 16, musamman ga wa'anda 'yan uwansu ne wa'anda abin ya shafa sosai. Amma ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki tsatsaura don kiyaye na gaba. Duba da cewa sun sha yin irin wannan abun ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya kamata a ɗauki mataki na gaggawa. Ga cikakken bayani ga yadda aka yi aka kashe su da ko su nawa ne da sauran bayanai kamar yadda za ku ji a nan.
Lamido Abubakar Sokoto. To gashi mun ga wannan mummunan labari da ke cewar an banka wa wasu 'yan arewacin Najeriya wuta a jihar Edo. Menene ya taso har ya kai ga wannan mummunan aiki?
To Malam Mubarak Anguwa Uku, hali da ake ciki shine wannan abin tashin hankali da ya faru. Ya faru ne wato sakamakon wasu fasinjojin mota waɗanda suke 'yan asalin arewacin Najeriya ne, su akalla 27 kamar yadda bayanai suka nunar, suka shigo mota daga birnin Fatakwal da nufin su tafi arewacin Najeriya. Suka yada zango wani gari da ake kira Oromi da ke cikin wato jihar Edo, inda wasu 'yan sa kai da 'yan banga da ke aikin tsaro suka tare su domin tabbatar da wato tantance su ko kuma hali da ake ciki. Daga nan bayanai suka nuna aka ci gaba da tantance su ɗaya bayan ɗaya har aka gano mutanen kamar mahalba ne, irin masu zuwa farauta haka daga arewacin Najeriya zuwa kudanci kamar yadda suke a kowane lokaci zuwa lokaci. To sai aka tarar da bindigogi irin halba karuga gare su da dama, wanda yake halin su 'yan bangan suka yi ƙoƙarin sanar da mutanen gari, aka kewaye su har abin da ya faru ya faru. Abin da ya faru shine mutane 27 ne kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta Edo ta tabbatar, kuma 11 daga cikinsu sun tsira, yayin da kuma 16 aka ƙone su da wuta, aka ƙone su kurmumus. To tuni dai ita rundunar 'yan sandan jihar ta Edo da gwamnan jihar suka kai ziyara a inda lamarin ya faru. Kuma bayanai da muka tattara, na samu na tattauna da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Edo, Musa Joy Moses, ya tabbatar min da faruwar lamarin. Kuma ya ce gwamnan jihar ya ziyarci wurin da sauran rundunonin tsaro. Zuwa yanzu an kwaso gawaki da dama na su mutanen 'yan asalin arewacin Najeriya da ke harkokinsu a kudancin ƙasar waɗanda suka gamu da ajalinsu su 16.
Daga ina waɗannan mutane suke, 'yan wata jiha ne a arewa?
Eh, hali da rundunar 'yan sandan ta nunar mutanen sun fito ne daga Fatakwal, kuma 'yan asalin jihar Kano ne, za su nufi jihar Kano daga kudancin Najeriya suka gamu da ajalinsu. Sannan kuma rundunar ta yi ƙarin bayanin cewa an kama mutane da dama waɗanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki. Kuma kwamishinan 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewa doka za ta yi aikinta kan waɗanda suka aikata wannan al'amari zuwa yanzu.
Kawai daga samun su da waɗannan bindigu na harba karuga kamar yadda kai ƙarin bayani shine suka far musu haka, ko kuwa sun ga alamu na cewa za su je su tayar musu da fitina ne a yankin?
Babu alamun wata barazana ta su tayar musu da hankali, saboda sun tare su ne suna bincika su ɗaya bayan ɗaya har suka tarar da suna da irin bindigan nan ta halbaka ruga wadda kowa ya sani a sassa daban-daban na arewaci ana amfani da ita domin yin farauta. Kuma sun gansu da alamun karnuka wanda ke nuna cewa aikin su ne harkar farauta. Kuma dama masu farauta sun sha shiga a kudancin Najeriya, musamman jihar Edo da kuma jihar Rivers da wani ɓangare ma na jihar Abia. Saboda haka a iya cewa an saba da su, sun saba harkokinsu ne yau da kullum. Iyaka wannan abu ya faru ne sakamakon mataki da suka ɗauka ba tare da gudanar da bincike ba.
Ina gawarwakin suke?
A halin yanzu na tattauna da Alhaji Barmasi Sale, wani shugaban 'yan arewacin Najeriya da ke jihar Edo, ya tabbatar min da cewa sun ɗauko gawawwaki na mutane 16 sun kawo su babban asibitin birnin Benin kamin daga bisani a tantance, sannan kuma a yi zana'izar su ko kuma sanar da 'yan uwansu kamin yin zana'izar su kamar yadda shari'a ta tanada.
To Allah ya kyauta makwancinsu.
To amin amin.